A ƙarancin ƙanƙantar da ƙasar Andorra take da shi shine dalilin da ya sa ba kowa ya santa a duniya ba. So ba kowa ya san tsakanin Faransa da Spain akwai wata ƙasa da ake kira Andorra, wacce tana da kimanin, so Andorra tana da square meter 468, wanda inda za ka raba Kano, aƙalla ba a ƙasar ba, Kano tana da girman square meter 20,000 da wani abu. So idan ka lissafa, kaga za a iya a saka Andorra a cikin Kano har kusan so 46, wani abu makamancin haka. So ita wannan ƙasar an ƙirƙire ta ne tsakanin yarjejeniyar Spain da kuma Faransa. Lokacin da aka gwabza yaƙin a kawar da daular Musulunci ta Spain, kowa ya sani tarihi ne mai tsayi, akwai daular Musulunci mai ƙarfi da ta mamaye ƙasashen Europe a shekarun baya. So yanayin gwabza yaƙi da aka yi tsakanin daular Musulunci da wannan ƙasashen na Turawa. So Andorra ta kasance gari a wannan lokacin wanda suka taka rawar gani, sun taka rawa sosai a yaƙin. So bayan ƙarewar yaƙi, shugaban ƙasan Faransa da sarkin Spain na wannan lokaci, ganin yacce Andorra ta taka rawa a wannan lokaci, suka yanke hukunci akan a ba su 'yancin kai, sannan kuma babban gift ɗin da za a ba su shine a 'yanta su, a ayyana su a matsayin ƙasa mai zaman kanta, mai cin gashin kanta. So amma yacce tsarin yake, tunda Andorra tana kan a boda ne, kan iyakar ƙasar Spain da Faransa, to dole zai kasance tsarin mulki zai zama irin na ƙasa ɗaya, ko kuma a san dai yacce za a yi wajen tsarin mulki. To nan ne ya ja hankalin ƙasashen guda biyu suka ce to bari su kafa wani tarihi a ƙasar Andorra. Ƙasar Andorra kusan a duniya ita ce ƙasa ɗaya wacce take da tsarin mulki guda biyu, sannan kuma ɓangare biyu ne suke shugabantarta. Ɓangaren farko, shugabanci daga ƙasar Spain, suna mulki irin mulkin da ake kira kamar mulkin gargajiya ko kuma dai mulki dai na sarauta, wanda yake mulkin dindindin ne, sai mutum ya mutu ake ɗauko ɗansa ko wani abu makamancin haka magajinsa a ɗora. Ɓangare na biyu kuma shine ɓangaren a wakilci daga ƙasar Faransa, shine masu ɓangaren da suke mulkin dimokuraɗiyya. So ana zaɓe, in wannan shugaban ya sauka, wannan shugaba zai maye gurbinsa, elected president kenan. So kamar yacce kowace ƙasa a ƙasashen Europe suke da kalan nasu kuɗaɗen kafin haɗakar EU, European Union kenan, kafin a fitar da currency na euro. So haka zalika ita ma ƙasar Andorra tana da nata kuɗi. Wannan shine kalar kuɗin a Andorra. Wannan shine kalar kuɗinsu kafin a haɗakar European Union. Kazalika wayannan su ne hotunan wasu ɓangarori daga cikin capital city ɗinsu kenan, mai suna Andorra Vella. Andorra Vella. So Andorra tana da, aƙalla ba a ƙasar ba, tana da adadin mutane, tana da adadin population 80,856 a shekarar 2023 kenan. So kaga wannan population nasu bai fi wani population ɗin wata 'yar ƙaramar local government a Najeriya ba kenan. So wannan shine a ɗan taƙaice, wasu da dama ba su san akwai wannan ƙasar ba. Kamar yacce kuke gani, wannan ƙasar tana a tsakiyar Faransa da ƙasar Spain kenan.